Corruption ɗin Kano suna kwatantawa. Wallahi Allah ka sani. Suka aka ta musu a suka ce wallahi billahi azum mutanen suna kwatantawa. Ba barayi ba ne. Yake cewa ai ma yana da gida, ce to mutumin ai yana karɓar albashi, ba karɓar albashi. Kuma mutumin nan yayi siyasa, yayi kaza, yayi kaza, kuma da shi azzalimi ne. Da wannan abin da yake a Kano bai isa ba, su ma ma'aikatan da abin da suke ba su yi a Kano ba. Ya ce inda abin da ya kawo saboda Kano jiha ce karama, ya ce amma da ɗan anti-corruption ɗin Kano da su ne suke irin abin da ake a national level, ya ce da wasu abubuwa ma da ba a yi su ba.
Alhamdulillah.
To wannan kawai abu ne da aka yi ina wajen, kuma shi cewa mun zance nan da shi nake ba shi labari.
Masha Allah.
Kuma gaskiya ba. So shi harkar rayuwa, Kano jihar mu ce. Kuma manzo Allah ce ka so ɗan uwanka abin da kake so kanka. Kuma musulunci baya cika, mutum baya cika musulmi sai ya tabbatar ya so ɗan uwan shi abin da yake so kanshi. Kuma ita harkar mai ba wai harka ce da take ya kamata mutum ya zalunci a ciki ba, ne da Allah zai tambaya. Kuma gaskiya abin da ya sa ni da shi yawanci idan ina chairing ɗin manager meeting, abin da nake jawo hankali mu kenan a kai. Abin da duk za ka tsaya gaban Allah ya tambaye ka, to kai a hankali da shi. Ba wanda baya son kuɗi. Amma a duk kasuwancin da ka sani ba wanda yake da hatsari sosai irin harkar mai. Hatsarinta shi ne a hakkin Ubangiji da yake kan ɗan adam, mu mutane, hakkin Allah da yake kanmu. Misali, manya-manyan hakkoki shi ne na kai imani da Allah da manzon shi da taban shi da sauransu, wannan ka cika musulmi. Akwai azumi, akwai sallah, akwai zakka, akwai hajji, maka ka Allah wurin ka zaka tafiya hajji da sauransu. To kaga akwai wasu al'amura manya na Ubangiji da ya sauke wannan hakkin da ya dawoma akan bawa saboda wani alaƙar shi da ka zo, misali in za ka tafiya, sai Allah ya ce azumi ka aje shi, sallah ya rage maka ita, ya ce ka ƙasar. Saboda duk wanda zai hanya zai harkar tafiya, ita tafiya ko wace ce kamar wani nau'i ne na azaba. To idan ka za ka gidan mai, za ka rubuta takarda, ka sai fili, ka zo DPR, ka je state government, duk ka ringa bin process kenan wajen neman license ɗin ka zo ka gina gidan mai. Da haka za ka baka takarda ka ce ka je ka gina gidan mai, misali a Tarauni, kamun a bani izinin in gina gidan mai sai town planning authority sun tabbatar cewa kamata in gina wannan gidan mai a nan. Sannan DPR kuma su kuma suna da ka'idocin su, ya kamata in gina gidan mai nan ko bai kamata ba. Misali, area ɗin da zan cover, misali Tarauni da waje kaza da waje kaza, to ya kamata duk su sha mai a gidan su, sun yi analysis da sauransu. Idan na zo na wannan gidan man a nan, idan na je muna da depot a Lagos. Idan ka je ka sai mai a Lagos, ba za a baka man nan ba sai ka ba da license ɗin gidan man ka, cewa kana da gidan mai kaza, ka ba da photocopy, DPR sun gani, sannan sai ka je ka biya. Idan ka biya sai ka je mota ka ce lodi. Ina ne clearing depot ɗinka? A za a kawo kanan kayan ka Kano ne, ko za ka kawo Gusau, ko za ka kai Bauchi da sauransu. Idan Kano ne, daga can ake lodi. Gwamnati akwai abin da ake cewa approval, za a haska. Idan aka haska wannan cewa gwamnati ta za ta biya ka kuɗin dakon ka da ka ɗauko wannan kayan, za ka kawo Kano. Idan ka Kano ba wai gidan mai kawai state za ka zo ba, sai ka je Kano Depot. Idan ka zo ka je Kano Depot, idan motocinka guda 10 ne, za ka rubuta proposal, yau motoci na guda 10 sun zo. Zan kawo Aliko, zan kai Aliko Ciromawa, Aliko Oil Daka Tsalle, Aliko Oil Sharaɗa, Aliko Oil North West, Aliko Oil Dan Agundi, Aliko Oil Tarauni, Aliko Oil Dakata, Aliko Oil Fanisau, Aliko duk inda nake haka zan rubuta. Idan rubuta kamar sai a kawo depot manager. Idan aka kawo depot manager ya ba da approval. Da ya ba da approval, to shikenan, wannan approval ɗin sai a bani. A kai wa DPR, a ba duk relevant agency, har sai gwamna ma ana kai mishi. To a cikin wannan mota 10, kaga ita gwamnati ta fita haƙƙi. Abinda mutane ba su fahimta ba shine an ɗauka gwamnati Ganduje shine gwamnati ko kai na gwamnati, ba ita gwamnati ba mutum ba ce. Al'umma su ne gwamnati. Ba wani wanda yake gwamnati. To zai ko wannan hakkin na al'umma ne. Idan aka baka wannan kayan, idan na rubuta mota biyu zan kawo nan Tarauni, idan na ɗauki mota ɗaya ban kawo ta nan ba, na je wani wajen na kai ta. To ranar gobe kiyama wannan mota ɗaya abar tambaya ce a wajen Ubangiji. Sannan idan ana sawa 140 da 162 ko da biyar, idan na je na sai da shi 166, wannan naira ɗaya Allah sai ya tambaye ni kuma sai na dawo da ita wajen al'umma. Sannan idan ka zo za ka ga duk wani gidan mai na Kano, in ba da AA Rano da Aliko, za ga idan ka zo ka sai man ka duba a dala, in ka je ka sai wani za ga yawanci namu ya fi na ko'ina. Saboda mita maimakon a sa ma a sai da shi a 0.2 0.1 muke sa. Maimakon a ce ka ba da shortage, kai gwanda ka ɗan ƙara.
Saboda wannan shortage ɗin da aka bayar, ka sani baka sani ba, sai Allah ya baka abin tambaya ne wajen Ubangiji. To ya kasance kai ya kamata kai ka yi haƙuri da irin wannan abubuwa. To shi sa muke ƙoƙari na daidai jihar Kano jihar mu ce. Idan har Allah ya ɗauke wani nauyi hakkin shi akan ɗan adam ɗan uwanmu saboda wani nauyi da tafi da na tafiya da zai shiga, kai kuma saboda samun duniya ka zo ka shiga wani abu da ba daidai ba, ko man da aka baka ka je ka sauke ba ka sauke shi ba, ko ana neman za ka je ka sai da shi a wani garin idan za ka samu riba, ka je ka samu wannan riba ka hana mutane, ka zo ka sa mutane cikin kunci. Wani ƙarshen ta yanzu misali wani lokacin ina nan za ka ji an shigo nan da jiniya da gudu, motar ambulance ta ɗauko mara lafiya da gudu za su shigo, jini yana zuba wajen mutum, ana ƙoƙari a sha man a kai shi asibiti. To idan ya taho nan, alhalin ni kuma ya kamata a ce akwai man, tunda na yi kilarin da sunan gidan man, na ki kawa na kai wajen. Idan wannan mara lafiya aka shigo da shi ba a samu nan man nan ba, kama a je asibiti in ya mutu na da hakki.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Saboda wani abu ne na hakkin shi da ya kamata yana wuya na, na zo na sautar da wannan hakkin. To shi yasa Kano jihar mu ce, kowace Najeriya gaba ɗaya ƙasar mu ce. So kira da zai ga mutane shine al'umma kowane iri ne, lalacewa da kowace irin lalacewa, Allah baya lalata al'umma, Allah baya sa al'umma cikin azaba, Allah baya kuntata wa al'umma. Al'umma su suke kuntata wa kansu. Lokacin da mutane suka kasance cewa ba su da adalci, ba su da son junansu, ba sa yi wa kansu adalci, to da wahala Allah ba mu shugabanni na gari. Ko da shugabannin na gari ne zai ba su a matsayin shugabannin na gari, amma sai Allah ya kwantar musu da basirarsu, saboda al'umma da suke shugabanta ba al'umma ce ta gari ba. Kuma yawanci mutanen mu za ga Allah a baki ake ta faɗa, amma a matsayinka na ma'aikacin anti-corruption, idan za ka kwatanta tsakaninka da Allah kai, ni ina sai da mai kwatanta, mai sai da magi ya kwatanta, mai sai da gishiri ya kwatanta, mai sai da ruwa ya kwatanta, ko ina idan aka samu adalci ya tafi, to za a kuma ya zo ya gyaru. Sai ga hukuma ba sai an sa hukuma a ciki. Amma yanzu gaba da ɗin gaba ɗaya zuwa an ɗora hukuma, za ga mutum yana ta zage-zage, yana tsine gwamna, yana tsine shugaban ƙasa, yana tsine kansila, yana tsine waye-waye, amma shi ma kuma a cikin zuciyar shi ba wanda ake aikatawa. Kun za ka zama nagari ya kasance cewa ka tsaftace zuciyarka. So abin da kawai zan kira shi ne ƙasar nan Najeriya na ɗaya abin take buƙata a da muna cikin wani yanayi, especially arewacin Najeriya, mara daɗi. Kuma idan burin ka kai ka samu kuɗi, ni in samu kuɗi, shikenan maƙocina da ɗan maƙocina da wa suna cikin hali, to kuɗin zai zama ba shi da amfani. Domin na ɗaya kana neman kwanciyar hankali, kana neman wadatar zuci, kana neman ka yi abin da cikin nutsuwa. To lokacin da aka ce kai kaɗai a cikin mutum 1000 kai ne kaɗai za ka iya cin abinci sau uku, tare da za ka iya ba su mutum kuɗin makaranta mutum 900 ba su da shi, to kai ma ka san zaman lafiya ya ƙare.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Su gwanda a ce kana da ₦1,000, maƙocin kana 500, wancan yana 200, a tare a zauna lafiya. So shi ba zai kalle ka ba, kai ba za ka kalle ba, sai kowa haka shi yake.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? So abin da kuke, abin da zan roƙo shi ne ku ci gaba. Wannan abun ba wani abu ba ne, amma abu ne mai daɗi. Duk abin za ka yi don Allah, ka yi don Allah, amma aka yi ba maka za ka ji daɗi, za ka riƙa ƙwazo, ko ba haka ba? Kuma dama can muna yi ne don Allah, kuma muna yi don mu sauke nauyin da yake kanmu. Ko hukuma ta zo wajen mu ko ba ta zo wajen mu ba, za ka mutu, za ka je don Allah, za a tambaye ka. So duk wani zance na duniya wannan temporary ne, amma the main abu shine haɗuwa da Ubangiji. To ya kamata kai ka kiyaye, ka shirya haɗuwa da Ubangiji kafin ka je ka haɗu da shi. Saboda so an ko an duba mu ko ba a duba mu ba, kamfanin mu da irin da Aliko mun yi alƙawarin Allah da ba za mu saba doka ba. Muna iya ƙoƙarin mu da kuma ma'aikatan mu muna iya ƙoƙarin mu, saboda mu sani za mu tsaya gaban Allah, Allah zai taimake mu, ko ba gaskiya ba? Sannan abubuwan da kuke yi ku ci gaba, Allah zai taimake ku, kuma a nemi yadda Ubangiji taimakon Allah. Kar a duba dangantaka, kar a duba menene, a'a, a duba jiha da halin da muke ciki. Duk wanda yake arewacin Najeriya sun muna cikin wata irin tashin hankali mara daɗi, ko ba gaskiya ba? Za a ga hukumar ta iya ƙoƙarinta, ta iya ƙoƙarinta, sai ga abin har yanzu ya lafiya ya gagara. Amma ana addu'a kuma ana kwatantawa, Allah zai kawo mana.
Alhamdulillah.
Shi ce ma ce ne mishi godiya, kuma wannan hukuma ne ma na gode muku, Allah ya saka da alheri. Ko wannan abu mai daɗi ne, kuma a yi a samu forum wanda za a iya irin wannan, ko ba gaskiya ba? We creating that is an excellent abu, tunda na ɗaya duk kukan da ake yi, duk kukan da ake a wasu opportunity ga wasu manyan mutane a Abuja, mun yi magana irin waɗannan. Arewa ce ba mu da shugabanci, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Yanzu ƙasashen kudu Yarbawa misali, in su ya fara shiga, kaga suka kira gwamnonin, suka kira wasu kare, suka ce ya kamata su ta ƙungiya su kare wajen su. Yanzu Inyamurai da kabilu suna da haka, amma mu a cikin Najeriya ba wanda ke tunanin wannan, kuma alhalin abin ne mu ne ya fi tasiri a cikin, ko ba gaskiya ba? To irin wannan, tunda Allah ya sa matasa ne kuma zo ka taso kuma kuna kishin jihar kuma wannan abin da kuke babban abu ne wallahi. Ku yi ƙoƙari da Allah ku haɗa wani forum da zai kawo haɗuwar kanmu, a Yi ƙoƙari, ina ba da shawara shi ne ku je ku tunani ɓangaren sarakuna a gayyato mutane, ɓangaren 'yan kasuwa na kowane ɓangare a gayyato mutane. Ka gani?
Na gane.
Shi ma gwamnati a gayyato mutane, ɓangaren malamai a gayyato mutane. A wani forum ko da sau ɗaya ne a kwata ko sau biyu a shekara, a wata 6 a yi sau ɗaya. Saboda ku is an independent body.
Yes.
Idan gwamnan za a ce ai siyasa ce, in ma za a ce kaza ce. To kuma da haka kawai kuna zagawa wajajen mutane, kuma ya kamata mu yi biki.
Yes.
Amma kuma mutane na kawai zo wajen ku zo wajen shugaba Yes, ko ba gaskiya ba.
Wallahi this is the first of its kind. Muke da shi wani shine na farko da muka taɓa yi.
So a yi wani forum. Yes, of course.
Yes.
So a ku ƙoƙari a create wani forum da za a iya zuwa ana haɗuwa.
Insha Allah.
Ana tattauna, ana fara faɗan matsala. Kuma mutum ya fara tunanin fa yana da matsala, to Allah da solution ɗin ya zo.
Insha Allah.
Amma duk in baka fara tunanin cewa fa kana da problem ba, to shikenan hauka haka za a je a ta yi.
Dole za ka ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To tunda mun yarda muna da problem, to ku create ya zama cewa ko da ba ku za ku ɗauki abin a ci gaba ba, ku initiating ɗin abin.
Gaskiya. Insha Allah.
In ya so a ci gaba da yi. Wani abu na tunda akwai Inuwar Kano da akwai menene, amma har yanzu abin ya ƙi yiwuwa.
Za mu insha Allah. Gaskiya ne. Ya fi yiwuwa, gaskiya ne, ya fi yiwuwa.
So dan Allah a yi ƙoƙari a ga yanzu za a kira kai wani forum ko da irin wannan abin ne.
Insha Allah. In Allah ya.
A in yarda ka zo akwai kyauta gaba.
Yes.
Aliko lallai ana neman ka zo ta a kyauta. Kaza kaza aka zo in form of kyauta, shi kenan sai a zo kuma sai a zo a ga shi fa ga abin da yake za a tattauna.
Eh. Yauwa, daga nan sai a faɗi su. Masha Allah. In Allah ya yarda.
In aka fara a matsayin shi na Aliko Dangote gwamna, aka zo aka faɗi abu. In ya so shi Aliko duk wanda ya kira a Bauchi, Katsina, ina ne, kaza kaza, masu 'yan kasuwa za su zo.
Dole.
Haka shi ma gwamna in ya kira wancan a matsayin shi na 'yan siyasa ya zo.
Zai zo gaskiya.
Ɓangaren mai Kano ne ya ce shafa waye daga Bauchi, waye dan mana daga ku zo. Za a zo sai ga wani abun gashi kun fara sai ga zama alheri.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Sai ga arewa an zo an samu direction.
Kuma Allah sai ba da ladan kuma ai sai ba da ƙwarai da ƙwarai da gaske.
Sai kuma Allah ya ba, kuma Allah zai ba ka, Allah zai ba ku lada. Dan shi abu ko baka yi ba, in dai ka initiate na alheri, to ko bayan ba ranka za ga Allah yana baka ladan abu.
Yauwa, to shi kenan. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
So dan Allah ku initiate wannan abun to be good, a zo a fara.
Za mu gabatar da wannan insha Allah, za mu gabatar da wannan za mu gabatar.
To da ƙarshe ne muku fatan alheri, kuma ina godiya, kuma ina muku Allah ya sa wannan abu da kuka fara Allah ba ku ladan shi, kuma Allah ya sa ya ɗore.
Masha Allah. Kuma da amin, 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 mun gode.
Na gode, Allah ya sa.